Assalamu alaikum, barka da zuwa channel ɗinmu mai suna Hausa Fashion TV. A yau za mu koya muku yadda ake yanka wancan flare ɗin da yadda ake ɗinka shi. So abin da muke buƙata wurin yin irin wancan flare ɗin, farko dai muna buƙatan haste. Za ku iya amfani da padded, padded ɗin ma shi ya fi, sai paper gum. So amma idan kuna so ya ƙarfi sosai, za ku yi amfani da padded ne. Wannan haste ɗin za mu manna a jikin atamfan, sai paper gum kuma a jikin yadin, a jikin lining ɗin. So farko za ku yi calculating ɗin faɗin flare ɗinku. Wannan faɗinta 34 ne. So za mu ƙara inci 2 na wurin da zai fita a wurin zip kenan, zai koma 36. To shi wannan abun da za mu yi su guda 12, pieces 12 za mu yanka. To kun ga in aka sa 36 divided by 12 zai ba da inci 3 kenan. Yawa. Bai zama dole sai kun yi pieces 12 ba. Yawa. So za mu ƙara inci 1 a cikin wannan inci 3 ɗin, zai koma inci 4. In mun yanka abun haka kenan, mun sa inci 4, in mun haɗa rabi ya fita a nan gefen, rabi ya fita, zai koma inci 3n shi. Yawwa. Amma za ku iya yin pieces 10, za ku iya yin pieces 9, amma wannan za mu yi pieces 12 ne. Shi yasa muka raba a faɗin underbust ɗin ko faɗin flare ɗin ta sama zuwa gida 12. To da farko dai shi wannan flare ɗin da za mu yi, kamar yadda muka ce muku, za mu yi amfani da inci 4 a can sama kenan, duk da ƙarin wanda zai fita. To tsawon shi, tsawon wannan flare ɗin inci 13 ne, ko in ce inci 12 ne. To amma za mu ƙara inci 1 saboda wurin sa lining ɗin ƙasa da half inches ɗin da zai fita a sama. To faɗin da zai yi amfani da shi inci 8 ne. Na ninko shi inci 8, ya ɗan fi inci 8. Farko zan ja layi haka, haka kenan. Sannan sai in auna inci 13. Inci 12 ne na gaya muku, sai 1 inches wanda shi ne ƙarin wanda zai fita a sama da wanda zai fita. To zan auna inci 13 in yi marking haka kenan. Sai in sa ruler, sai in zana straight line. To bayan na zana straight line a wannan, sai in zo in auna inci 3 ta ciki kenan, in shigo ciki, sai in zo in ƙara zana layi a wurin da na yi shaida kamar haka kenan. Yawa. To sai saman da na ce faɗin shi zai zama inci 4, to inci 2 kenan zan sa tunda a ninke yake haka kenan. Sai faɗin na ce zan yi amfani da inci 8 a ninken shi kenan haka. Za ku iya sawa ya fi haka, za ku iya sawa ma kar ya kai haka. Sai ku yi amfani da rula, sai ku yi connecting ɗin wancan da wannan haka kenan. Daga nan sai ku sa chalk ɗinku, sai ku zana curve kamar yadda kuka ga na zana haka, daga wannan layi na biyun zuwa wancan layi na farkon. Yawwa, to wannan flare ɗin haka ake yayyanka pieces pieces ɗin. To wannan za mu yanka shi guda 12, wannan ɗin da kuke kallo. Yawwa, to yanzu na gama yankawa. Wannan kun ga guda ɗaya kenan a cikin guda 12, wannan guda ɗaya kenan. To wannan za mu yi ta copying ɗin shi har sai mun kai mun ƙirga su sun kai guda 12. To na san dai kun riga kun gane Bai zama dole mu ta yankawa har 12n a gabanku ba, kun riga kun ga yadda ake fitar da ɗaya. To kawai za ku ci gaba da ninko yadin ku ne haka, ku ci gaba da kwafan shi har sai kun kai guda 12. Haka za ku yi ta yankawa har guda 12. To yanzu zan bar shi haka. Yawwa, sai mu yanka mai lining bayan mun riga mun yanka guda 12 na wancan. To kowane guda ɗaya za mu yanka mai shafin shi, wato lining ɗin shi kenan. Idan mun gama yanka ma kowanne lining ɗin shi, to shine nan za mu zo wancan asalin atamfan za mu manna mai haste. Amma na faɗa muku ku yi amfani da breast pad, ya fi shi ƙarfi kuma da shi ma aka fi, shi ne zai ba ku play ɗin ya tsaya yanda ya kamata, wanda ko an wanke shi still zai ci gaba da tsayawa yanda yake bayan an busar da kayan an goge shi. To zan yanka lining ɗin wannan guda ɗaya saboda ku gani. Yawwa, to yanzu na gama yanka lining ɗin guda ɗaya. To haka dukkaninsu guda 12n kowanne za ku yanka mai lining ɗin shi. To sai ku zo ku ɗauko shimfiɗan guga, sai ku ɗauka padded ɗinku a haste ɗinku idan da shi za ku yi amfani, in kuma padded ne shi ma sai ku ɗauko shi asalin atamfan sai ku manna mai wannan. Shi kuma lining ɗin sai ku manna mai paper gum ko soft gum stay. Yawwa. Bayan kun manna sai ku yanke shi kamar haka. To haka duka 12n za ku bi su kowanne sai kun manna mai wannan. Yawwa. To sai ku zo ku ɗauko shi kuma shafin yadin lining ɗin kenan, shi kuma sai ku manna mai wannan paper gum ɗin kamar haka kenan, kamar yadda zan yi yanzu.
To haka shi ma wannan ɗin za ku manna mai a paper gum gaba ɗaya. So wannan shine yanda ake yankawa. Bidiyon mu na gaba zai zama yanda ake haɗawa. So idan ba ku yi subscribe ɗin channel ɗinmu ba, sai ku yi, sannan ku yi liking bidiyon mu, kuma ku danna ƙararrawar sanarwa wanda da zarar mun ɗaura sabon bidiyo za a sanar da ku. Mun gode. Yanzu za mu je mu nuna muku yanda ake haɗawa.